Gwamnatin jihar ta Katsina dai ƙarƙashin hukumar ci gaban jihar ta horar da kusan matasa 50 kan magance matsalolin sauyin yanayi da ambaliyar ruwa da kwararowar hamada da kuma zaizayar ƙasa, inda za su ci gaba da faɗakar da sauran al'ummar jihar kan matsalar. Horon wanda ya gudana a masaukin baƙi na Tahir da ke birnin Kano, kuma wannan ba shine karon farko ba.
Communication is every after 4 4 years, 4 4 years.
Bita ce aka yi ta horaswa ga wakilan ƙananan hukumomi 34 kan canjin yanayi. Wani lokaci da muke ciki yanzu ya nuna cewa kusan kashi 8 bisa 10 na matsalolin da muke fama da su, musamman na ciwuka da tattalin arziki da yabanyar gona da take ƙara ragewa da ɗumamar yanayi, duk yana da dangantaka ta kai tsaye da canjin yanayi. To akwai mutum 34 da suka fito daga ƙananan hukumomi 34. Amma a cikinsu ƙananan hukumomi bakwai na asali wanda aka ƙirƙiri jihar Katsina da su, akwai wakilai biyu. So ka ga mutum 34 ga kuma mutum bakwai sun kama mutum 41, sai kuma mutum biyar da suka wakilci wasu ƙungiyoyi waɗanda suke yekuwa ko kuma suke ba da gudunmawa kan wayar da kan al'umma wurin matsalar canjin yanayi. Duka dai kusan mutum 50 ne suka halarci taron wanda aka yi na kwana 2.
Yaya tasirin wannan abu gare su, yadda za su taimaka wa jihar?
To ka san dukkan al'amura na ci gaba ya kamata a ce an assasa su ne daga tushe. To mafi yawan abubuwan da muke yi a matakin jiha ne, sai kuma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da muke jawowa domin yin wannan shiri. To maƙasudin wannan taron da aka yi na kwana 2 shine a samar da wani mataki na fara jawo ƙananan hukumomi su shiga cikin shirin. To kaga yanzu mun assasa wakilan ƙananan hukumomi 34 wanda za mu riƙa tattauna da su kan maganar canjin yanayi. To daga nan sai maganar gundumomi da unguwanni na kowace ƙaramar hukuma. A samar da kwamitocin da za su riƙa kula da muhalli, waɗanda za a riƙa wayar da kan jama'a kan illar watsar da shara akan hanya ko shan ruwa a cikin leda a jefar da ita. Sai mu fara samar da matakin farko ya kasance mu ne ke tsaftace muhallinmu da kanmu. Waɗannan kwamitoci kuma za su wayar da kan jama'a kan muhimmancin shuka itace da kuma illar sare su ba tare da shuka wasu ba. So muke mu ga sun koma ƙananan hukumominsu sun shirya wani jadawali da wani tsari na yadda ƙananan hukumomi za su yi amfani da kuɗaɗensu su tabbatar da cewa kowane irin shiri ake yi an kalli canjin yanayi kamin a gabatar da shirin. Gina makaranta za a yi, to ya za a gina ta da tagogi masu faɗi yadda za a samu iska mai kyau saboda lokacin zafi? Idan za a gina asibitoci, ya za a gina asibitoci da kwano da siminti da bulo wanda aka yi amfani da shi da sinadari wanda muke da shi a cikin ƙasa, ba na ƙarƙashin kimiyya ba, don a samar da yanayin da ga ɗaki ko ba fanka amma saboda wadatattun tagogi yana samar da iskan da ake buƙata. Shuka itace, tsaftace muhalli da kuma samar da tsirrai da za a riƙa noma waɗanda suke daidai da irin matsalar da muke samu muke take tunkarar mu ta canjin yanayi da kwararowar hamada. Idan ka lura yanzu a hankali a hankali daga shekara 35 40 da ta wuce zuwa yanzu an kai lokacin da damana ba ta wuce wata 3. To kaga wata taran nan fari ne da rani. To ya za a samar da tsirrai ko kuma iri na abinci wanda zai amfani da takinmu na gargajiya domin a shuka shi ya yi ya yabanya mai kyau, a zo kuma a yi noman rani? To duk wannan yana cikin shirye-shirye da muka sa a gaba, shi yasa muka ce to bari mu fara da samar da wakilan ƙananan hukumomi a horar da su. Kuma wannan horarwa ta farko ce, muna tsarin horar da su sau shidda a cikin wannan sabuwar shekarar don mu ga abin da wannan zai haifar.
Waɗannan kuwa na daga cikin waɗanda suka samu horon kan sauyin yanayin.
Wannan al'amari ne dama wanda kusan ina cikin shi tunda matsayina na wanda ya karanta aikin gona. To kuma yanzu sai aka ɗauko mu ake ba mu horo mu zama climate change desk officers na ƙananan hukumomi 34, wanda a da ba a taɓa yin wannan shugabanni ba na sauyin yanayi. So mun ji daɗi matuƙa da hukumar Katsina State Development Management Board ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda PhD. Mun yi matuƙar farin ciki, kuma wannan al'amari insha Allahu za mu koma ƙananan hukumominmu mu faɗaɗa shi, mu ilimantar da mutane mahimmancin sauyin yanayi tare da Illolin da yake haifarwa a ƙananan hukumomi.
Ko sanwa da mata ke yi da icce tana haifar mamu da cututtuka. To yanzu idan Allah ya taimake mu aka janye magana sanwa da icce a jihar Katsina, to da mata za su ƙara samun lafiya. Kuma insha Allahu za mu je mu kai wannan abin a ƙananan hukumominmu, insha Allahu za a ga ci gaba sosai. Muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara ma mai girma gwamna lafiya, Allah kuma Ubangiji ya sa ya ƙara maimaitawa.
Baya ga waɗanda suka samu wannan horo kan sauyin yanayi, akwai wasu ma'aikatan jihar ta Katsina da suka samu horo ɓangare daban-daban ƙarƙashin wannan hukuma ta ci gaban jihar.
DW Hausa, Hausa, Hausa.